Sabuwa jama'a, Jamhuriyar Musulunci, wato ƙasar Iran, bincike yana so ya tabbatar da cewa Jamhuriyar Musulunci ƙasar Iran ƙasa uku ce a ƙasa ɗaya. Idan ina nufin ce muku ƙasa uku a ƙasa ɗaya, ina nufin cewa Jamhuriyar Musulunci bayan ƙasar ta sama wanda akwai gidaje wacce muke rayuwa saman duniya kenan, to a ƙasar ta ma akwai wata ƙasa, ita ma Jamhuriyar Musulunci, kuma a ƙasar wannan ƙasar ma akwai wata ƙasa, ita ma sunanta Jamhuriyar Musulunci. Ina kun gane abin da ke nufi. Wato a ƙasanta tana da gurare da garuruwa, wato birane a ƙasanta, a ƙasan garuruwanta. Duk wani gari da kuka sani a Jamhuriyar Musulunci, to a ƙasansa akwai gari, akwai adadin yawan garuruwan, wato adadin gidaje da yawan mutane da aka tabbatar za su yi rayuwa a wannan garin, to akwai adadin su a ƙasa, adadin gine-gine da komai da komai a ƙasa wanda babu kowa. Kuma shi ma ƙasan akwai adadin, shi ma ƙasan wannan ɗin akwai adadin wasu gine-gine ɗin su ma a ƙasan Jamhuriyar Musulunci. Ba a tabbatar da haka ba sai gwadin da ta yi shekaran jiya, inda ta yi amfani da wasu manya-manyan missile wadda bata taɓa amfani da su ba, wanda idan ba ku manta ba, a shekaran jiya mun kawo muku bidiyon yadda wani ƙungurumin jeji jeji kawai aka hango missile yana fita ta ƙarƙashin ƙasa yana tafiya sama. To a ɗazu-ɗazu nan ta saki bidiyon yadda ta yi amfani da missile ɗin nan ta dinga dakan ƙasa, ta dinga sake shi a duniyar ta ta ƙarƙashin ƙasa suna fitowa, wanda mun kawo muku bidiyo. Idan ku dubi shafi na a ƙasa, za ku ga bidiyon yadda kawai cikin daji, ƙungurumin jeji kawai sai dai a ga missile shi kaɗai ya tashi. To a yau ɗin nan ta saki wani gajeren bidiyo wanda ya tayar wa duniya hankali, inda take nuna ƙarƙashin, inda take nuna duniyar ta ta ƙasa ta ɗaya ɗin, ba ta biyun ba, ta ɗayan, ba wai ta ukun ba, ta ɗayan, yanda za ku ga filaye a hadda tituna da motoci ga sanan, za ku ga sojojin suna amfani a cikin duniya ta ƙasa ta ɗaya ɗin, a wannan gurin inda suka je suka ajiye wannan missile ɗin da ta yi gwadi da shi, inda take harba shi yake fitowa duniyar, asalin duniyar da mutanen ƙasa suke rayuwa suke fita, wanda ya ba duniya mamaki. To amma ƙasan Jamhuriyar Musulunci ɗin nan ga baki ɗaya akwai hanyoyi, akwai ramin ƙasa, akwai duniyoyi, akwai duk dai ga baki ɗayanta, daga zagayenta ga baki ɗaya na tunanin cewa akwai garuruwa guda biyu wanda 'yan ƙasar za su iya rayuwa da kuma wanda makamanta suke ajiye. Duniya guda biyu da wanda 'yan ƙasar za su iya rayuwa ko da abu ya tashi kuma ba abin da zai taɓa su, da kuma wanda makamanta ne kawai wanda ta ajiye domin kare kanta. To dai ta fito da na makaman nata ta nuna duniya, inda aka ta saki wannan bidiyon wanda aka dinga ganin missile yana tashi a sararin duniya, a filaye, a cikin garuruwa, ko kuma ce a zagayen ƙasar ta gabaki ɗaya, wanda hakan ya tabbatar da cewa masana suka tabbatar da cewa to gabaki ɗayanta ita kanta Jamhuriyar Musulunci duniya uku ce. Kuma daga inda take a ƙasanta ɗin gabaki ɗaya zagayen bodanta akwai garuruwa, akwai ramin ƙasa, kuma ce akwai gari, akwai garuruwa, gari gari wanda iya faɗin ƙasar ta gabaki ɗaya wanda ita kaɗai ta san me ta ajiye a wannan gurin ko me ta tanada. Abin zai ba ku mamaki kuma za ku ji shi kaman ba gaskiya ba ne ba ko idan kuka tsaya kuka dubi tsarin yadda dakarunmu na Lebanon suke harbo ramin ƙasar su da kuma yadda dakarunmu na Gaza, wanda har yanzu ana nan a toshe wannan ramin su fito da wannan ne, a toshe wannan su fito da wannan ne, wanda su da suka fito suka tabbatar da cewa idan za a yi shekara 20, shekara 20 ana wannan yaƙin, to su tabbatar da cewa ba za su ga ƙarshen ramin ƙasar su ba, ƙarshen ramin ƙasan Gaza ba za a gan shi ba. To kuma ina ga uwar ɗakin su wanda ita ta zo ta taimaka musu suka gina wannan? Ina da kuma na Lebanon wanda muna kallon manya-manyan motoci, kayan faɗa, waye, jama'a. Har yanzu akwai mutanen da sun fi ƙarfin shekara 10 ba su fito sararin samaniya. A Lebanon ake magana, wanda dakaru ne suna nan a cikin ƙasa, a cikin ramin ƙasa, suna nan ba su ma fito ba. Da su in suka fito yaƙi ne kawai. To wannan fa na Lebanon kenan, kuma ga na Gaza, to kuma barantana uwar ɗakin su wadda ita ce ogasu kuma take ba su umarni. To wannan abin kaɗai ya girgiza duniya. Daga ganin wannan, daga fitowar wannan ɗan gajeriyar bidiyon, nan take ƙasar Amerika, ƙasar Yahudu ta rubuta leta, ko kuma ce da 'yan majalisu da kuma ofis ɗin Netanyahu suka rubuta leta akan cewa ƙasar Amerika fa ta yi ƙoƙari ta kai wa Iran hari, saboda tana shirye-shiryen kawo mata hari nan take. Kuma Jamhuriyar Musulunci ba wai ta fito da wannan ƙaramin ramin, wannan ƙaramin duniyar ƙasar nata ba ne, ba wai ta fito da shi ba ne, ta fito da shi ne fa dan ta tabbatar da cewa fa ƙasar Isra'ila ta shiga hankalinta, irin hare-haren da take kaiwa Gaza, To fa ta tabbatar da cewa idan aka tashi kai mata fa babu abin da zai fita. Saboda haka mu sa Jamhuriyar Musulunci a cikin addu'a, Ubangiji Allah ya tsare ta. Kullum dai tana ta ƙara rikitar da su, tana ta ƙara sa su, tana ta ƙara rikitar da su, wato rikitar wanda ce da nuna musu cewa fa su abin da suke yi wasa suke yi, su gama wasan su ne. Idan suka gama wasan su, ita idan ta zo share su za ta yi. To yanzu dai Netanyahu da kuma ƙasar Isra'ila da kuma 'yan majalisu na ƙasar mamaya sun tilasta wa ƙasar Amerika akan cewa ta kai wa Jamhuriyar Musulunci hari a cikin 'yan kwanakin nan, saboda take-taken da suke gani na Jamhuriyar Musulunci kamar a cikin 'yan kwanakin nan tana tunanin za ta kai musu muggayen hare-hare, saboda irin yunkuri da kuma rashin imani da suke yi a wajen dakarunmu na Gaza da kuma dakarunmu na Labana. Saboda haka Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai. To alhamdulillah jama'a, dakarunmu dakarun musulunci na ƙasar Yemen fa a yanzu yanzu nan sun fara harin ɗaukan fansa a sanyin safiyan nan, a inda suka harba ɗaruruwan missile missile wanda suka ce shine harin da za su ɗauka na fansa tun lokacin da ƙasar mamaya ta kai musu hari a babban birnin Sana kenan a shekaran jiya. A inda dakarunmu suka ce sun fito da wannan harin ne missile, wannan harin da suka kai shi yanzu na sanyin safiyan nan, wanda zai zama duka da kuma jan kunne da kuma ɗaukan fansa na harin da aka kawo musu, wanda suka ce ai wato makaman da suka yi amfani da su a sanyin safiyan nan ba fa makamai ne irin na baya ba. Duk da dai mun hango ƙasar mamaya tun lokacin da ta tabbatar da cewa ta kai wa Yamanai hari, to tun daga wannan lokacin take canja air defense ɗinta da kuma sauran kayayyakin makamanta da dai sauran wasu abubuwa na kwamfutocinta, inda dakarunmu suka fito suka tabbatar da cewa ko za ku rufe sararin samaniyan ku ne da dutse, to ku tabbatar da cewa makamin da muka yi amfani da shi a yanzu ba irin na da bane, kuma na da ɗin ma ba ku isa kun kare shi ba, duk inda muka yi niyya yana tafiya, barantana kuma na yanzu. Ya ci suka kara da cewa ku kuma kun kawo mana hari, duk inda kuke target din za ku same mu, har gidan shugaban kasa, har kusa da fadar shugaban kasa kun kai hari. Suka ce amma babu wani abin da kuka samu, kuma ba za ku taɓa sanin inda muke ba, kuma ba za ku san inda muke a ɓoye ba. Kuma idan muka tashi kai muku hari, mu kuma mun san inda kuke, kuma mun san inda za mu hare ku, ku ji a jikinku. Saboda haka a yanzu dai magana nake muku, dakarunmu sun tada missile missile, sun tada missile missile da dama, wanda a yanzu ana tunanin cewa babu inda alamu ba sa ƙara a ƙasar mamaya, inda hakan ya tilastawa ɗaruruwan dubunnan mutane na sauran garuruwa inda suke ta fitowa daga cikin gidajen suke faɗawa ramin ƙasa domin ɓuya. Wasu a motoci suna faɗawa ramin ƙasa, suna barin motocinsu domin ɓuya. Wa'annan masu wanda suka share kwana 4 zuwa kwana 5 suna zanga-zanga a babban birnin Tel Aviv, su ma a yanzu haka sun nemi mafaka, inda aka tilasta musu shiga ramin ƙasa saboda ba a san irin makamin da za ta yi amfani da shi ba. To ba ƙasar mamaya ba ta kai mata hari ba ma, ya aka ji da kai mata da makamanta, barantana kuma an kai mata hari. Saboda haka mu ci gaba da yi wa dakarunmu dakarun musulunci addu'a, duk da daman ana tunanin cewa Jamhuriyar Musulunci ta canja musu kayan aiki, kuma wannan karan za su fara amfani da wannan sabon kayan aikin, tunda dai a yanzu wannan missile din duk da bai sauka ba dai, amma cikin 'yan mintuna kaɗan ana tunanin cewa ƙasar mamaya za ta girba abin da ta shuka lokacin da ta kai hari. Saboda haka a ci gaba da addu'a, Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai abu ta.